Malai ce ga sabon babi kenan ko? Ma ya da'u iza khafa nasan aw ghairahum, abin da ya kamata mutum ya yi addu'a idan ya ji tsoron mutane ko wasunsu, ma'ana ko mutum ko dabba ko kaza ko kaza ko kaidi ko makirci ko waye ko waye ko abokan gaba, sai ka ji tsoronsu, to me za ka ce? Sai kawo hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, ya ce an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana iza khafa qauman qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza khafa qauman, idan yana jin tsoron wasu mutane, yana jin tsoron kaidinsu, yana jin tsoron makircinsu, yana jin tsoron abokan gaba ne, yana jin tsoron su za su mishi interview, yana tsoron ba za su a masa adalci ba, ko ya ci za a ƙwace cin a ba ma wani. Eh? Nigerian context. Idza khafa qauman, idan ya ji tsoron mutane ko ma wani irin kalan mutane ne, sai ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Ya Allah, mu inna shine mu, naj'aluka fi nuhurihim, mun sanya ka akan kirjinsu. Me ya ma'ana mun sanya ka akan kirjinsu? Ai abin da take nufi shine tadfa'uhum anna wa tamna'una anhum. Ya Allah, wayannan mutane muna tsoron su, ya Allah ka kare mu daga gare su, ka hana su su tadda mu, kai ka tunkare su ya Allah, saboda kai ne iyai isasshe iyayye. Da Allah wannan addu'a yayi ko bai yi ba? Ya Allah ka tunkare su, duk abin da suke kulli a kanmu ka sani ya Allah. Ya Allah mun miƙa wuya, kai ne kwamandanmu, kai ne sojanmu, kai ne garkuwanmu, ya Allah tunkare su. Asalin annahar ana nufin a'alar sadar, saman ƙirji kenan, saboda abokin gaba yana zuwa da ƙarfinsa ne ya tunkare ka da ƙirjin shi ko? Shi yasa aka ce naj'aluka fi nuhurihim. Amma muna ganewa, amma abin da yake nufi shine ya Allah, wayannan mutane mu mun janye ba da mu iyawa, tunkare su ya Allah, tsare mu daga sharrin su, hana su su riske mu ya Allah. Wa na'udhu bika min shururihim, ya Allah muna neman ka tsari daga sharrin wayannan mutane. Iyaka kenan. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kana tafiya can sai ka ga ka shiga barayi, ka me addu'anka? Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kana tafiya ka shiga yan fashi, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kana tafiya ka shiga kidnappers, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kana tafiya sai ka shiga yan sanda masu ce sai ka kawo, in baka kawo ba kai fakin. Yawa. Yes now, sai ka kawo, in baka kawo ba kai fakin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Saboda akwai sharri a ciki, kila baka da shi kuma an ce dole sai ka yi fakin. Dan dama dama masu nuna abin kamar dai yanzu akwai waɗanda suke nuna kamar ba dole ba ne, ɗan roƙo-roƙo ne. To roƙon dai ba ana encouraging ba ne, amma dai ya fi mutum ya gwada maka dole ko? Yawowa, Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi da Imam Nasa'i da isnadi sahihi. Sannan malam ya yi tausikin hadisin, ma'ana ya gaya mana inda hadisin ya zo a cikin littafai domin ya daɗa ƙarfafa mana matsayin hadisin. Bayan ya kira shi hadisi sahihi, ya ce Imamu Abu Dauda ya fitar da hadisin da rakamin hadisi na 1537. Sannan Imamun Nasa'i ya fitar da hadisin a cikin Amalul Laili wa Laila, Amalul Yaumi wa Laila, Hadisi na 601. Sannan Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, juz'i na 4, a gurare guda biyu, ma'ana shafi na 415 da kuma shafi na 414. Sannan Imamu Hakim ya fitar da hadisin a cikin Mustadrak, juz'i na 2, shafi na 142. Sannan Imamul Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunan Al-Kubra na Imamul Baihaqi, juz'i na 5, shafi na 353. Allah ta'ala ya datar da mu. Menene wannan hadisi ke karantar da mu? Ga su kamar haka. Na ɗaya, alwiqaya min al-a'da'i wal ghalabati alaihim la takunu illa bi nasrin min Allah wa ta'yidihi. Mun gane cewa alwiqayatu, samun tsari, min al'ada, daga abokan gaba, wal ghalabatu alaihim, da kuma yin nasara akan abokan gaba, la yakunu, baya taɓa kasancewa, illa bi aunin min Allah ko bi nasrin min Allah, sai in ka samu nasara daga wajen Allah, wa ta'ayidihi, sai ka samu ƙarfafa gwiwa a wajen Allah, ka samu ƙarfi a wajen Allah kafin kai nasara akan abokan gabanka. Therefore, kana zuwa wajen abokan gaba, kana zuwa waɗanda za su zalunce ka, baka da ƙarfi, sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Komi ta faru alheri ne a wurinka insha Allah. Amma muna ganewa? Abu na biyu, daf'u sharril a'da'i la yakunu illa min Allah ta'ala, li'annahu ya'lamu ma takinnu suduruhum wa ma yu'linun. Kare sharrin abokan gaba, tunkuɗe sharri na abokan gaba ba zai taɓa yiwuwa ba sai in an samu taimako a wajen Allah, domin Allah ne ya san irin abin da zuciyansu yake ɓoyewa. Allah ne ya san me suke nufi a zuciyansu, ko ba haka ne ba? To Allah ta'ala shine zai tsare ka. Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shine yambagil isti'aza billahi min sharril a'da wa adami tamanni liqa'ihim. Ya zama wajibi, ya dace a mutum ya ba da tsaro daga, ya dinga neman kariya, Allah ya tsare shi daga sharrin abokan gaba, sannan kada ya yi fatan saduwa da maƙi. Shi maƙi ba a fatan ya zo. Karka ce ina maƙiyan yake suke su fito, ba a haka, ba a neman maƙi. Jama'a muna ganewa? Ba a neman maƙi, maƙi neman tsari ake da shi. Ba a neman abokin faɗa, abokin faɗa neman tsari ake da shi. In ma ya iya faɗa ya zauna, da za ku yi faɗan ya karya maka hannu kai ka kashe shi, in ka lura da za a yi ribasin ka zauna da hannunka ya rayu can abinsa, ai ya fi maka, ko ba haka ne ba? Ya fi maka. Da shi abokin gaba ba a nemansa, kuma ba a yawaita abokan gaba. Abokan gaba taƙaita su ake gwargwadon iko. Eh? Sannan kuma neman tsari ake da abokan gaba. Wannan shine karantarwan addininmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗabbakawa. Sannan wa izabtuliyal abdu, idan Allah ta'ala ya jarrabi bawa, abokan gaba ko maƙiya suka kai masa hari, suka yi nasara a kansa, fa wajibun, ya zama wajibi, as-sabru alaihi, yayi haƙuri. Allah ya sani, misali ka gansu, ka yi addu'an, amma sun zo sun cutar da kai, to abin da ya rage sai ka yi haƙuri, ka miƙa al'amari zuwa ga Allah, saboda Allah ya san episode ɗin, ya san ya faru, ya san ka yi addu'an, ya san ka nemi gudumawansan, ya san bai baka dama a kansu ba, ya ba su dama a kanka, kuma shine gwani, sai ka sake komawa zuwa wurinsa. Ko ba haka ne ba? Idan ka koma zai ce eh, ba matsala, bari a mishi kaza, a mishi kaza, a mishi kaza. Eh? Babun, malam ya ce ga sabon babi. Ma ya ƙulu iza nazala manzilan, irin abin da mutum zai faɗa iza nazala manzilan. Idan ya sauka a waje, ka zo gari, Ko kana haye tafiya irin na da na dabba, ka isa inda za a kwana, ko kuna tafiya a mota kun sauka a wani guri, eh? Ko kana bako, ina Hausawa masu fita cirani, ko yanzu ba a cirani? Ana yi ko? Yawwa. Dan kaga wani zai fita daga garin su bai ma san inda zai je ba, ko ba ka ba ne? Although we are not encouraging that, ba wai muna encouraging din wannan abun ba ne. A'a, wannan abun yana da illolinsa da yawa, yana da illoli, ya talauta gurare ƙasashen Hausa, ya ɗaukaka wasu ƙasashe da suke kwaranya suke zuwa. Alhali yanzu gwamnatoci suna ƙoƙari samar da wasu abubuwa wanda za su taimaka a wajen wanda zai zaunar da matasa, kamar hakan noman rani ɗin nan, ko ba haka ne ba? Wani zai je ya gama tambaɗansa a can, yana sai da lilon carbi, yana sai da kaza, yana sai da kaza, yana sai da quick patch, yana sai da ashana da reza. Alhali ɗan uwansa a nan in ya zauna ya noman rani sai ya mallaki abin da shi duk barakancin shi bai mai ba, bai samu ba, ko ba haka ba ne? Therefore we are not encouraging wannan, misali ne kawai. Idan ka sauka a guri me zaka ce? To shine hadisin zai kaya mana. An Khawla binti Hakimi radiyallahu anha qalat, daga Khawla binti Hakim, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace da kunnan wajen nan nawa na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa man nazala manzilan thumma qala, wanda ya sauka guri sannan sai ya ce, kun zo kuna tafiya a mota sai fiya aka tsaya, ko ta yi faci, ko ta lalace, ko wani dalili ya sa aka tsaya, ko za a fita a yi fitsari, ko ba ka ba ne ba? Baya faruwa? Yana faruwa. Kaga duk za ku fita ku haura bakin daji. To annabi ya ce man nazala manzilan, wanda ya sauka guri, sun maƙala, daga nan sai ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalika. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman Allah, ina neman tsari a wajen Allah, bi kalimatin lahi, ina kamun kafa da kalmomin Allah attammati cikakku, min sharri ma khalaqa, ya tsare ni daga sharrin duk abin da ya halitta, da mutum da aljan da kunama da maciji da cinnaka da duk abin da zai iya cutar da kai, halittan Allah ne. Allah ta'ala shi ya halicce shi. To kana neman tsari a wajen Allah, kana kamun kafa da kalmomin Allah cikakku masu tsarki, ya baka tsari daga dukkan abin da Allah ya halitta. In dai ya faɗi wannan, la yadurruhu shay'un, babu wani abin da zai cutar da shi, hatta yartahila min manzilihi zalika, har zuwa lokacin da zai bar wannan gurin. Amma muna tare? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Malai ce ya fitar da hadisin ne da rakamin hadisi na 2600 da nawa da 708.